Abdullahi Isa.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Hukumar zaɓe a Najeriya mai zaman kanta, wato INEC, ta sanar da tsawaita wa'adin jam'iyyun siyasa zuwa ga jam'iyyun siyasa na gabatar da sunayen takararsu a zaɓen da ke tafi shekara mai zuwa. Yayin da rahotanni a ƙasar Mali, a karon farko rundunar sojan ƙasar ta sanar da adadin sojoji da aka kashe a arangama tsakanin 'yan tawayen Abzinawa da dakarun ƙasar a yankin Anefis. A yau Ladi ne masarautar Qatar ke gudanar da zana'izar tsohon shugaban ƙasar, wato Sheikh Ahmad bin Khalifa Al Thani, wanda ya rasu yana mai shekaru 74 a duniya. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, ta sanar da tsawaita wa'adi ga jam'iyyun siyasa na gabatar da sunayen takararsu a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki na shekara mai zuwa, wato 2027. Hukumar ta sanar da cewa wa'adin wanda aka tsara zai karewa a jiya Asabar, an tsawaita shi zuwa tsakar dare na ranar Talata 14 ga watan Yuli nan da muke ciki. Hukumar ta INEC ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Lahadi, kuma kwamishinan ƙasa mai kula da ɓangaren ilimi da yaɗa labarai na ɓangaren zaɓe, Muhammad Kudu Haruna, ne ya sanya hannu a wannan sanarwa. A Najeriya dai, ministan ayyuka, wato David Umahi, ya yi watsi da ikirarin dan siyasa kuma ɓangaren adawa Peter Obi na cewa rayuwarsa na iya shiga cikin haɗari kafin babban zaɓen shekarar 2027. Ministan ya karasa da cewa dan siyasa kuma tsohon gwamnan jihar Anambra zai kasance a raye don tsaya takara a zaɓen kuma ya sha kayi a zaɓen na baɗi. Umahi ya yi magana ne yayin da yake duba ayyukan titunan tarayya da ake gudanarwa a jihar Ebonyi. Kamar yadda aka ja kanan labaran duniya, a ƙasar Mali rahotanni daga rundunar sojan ƙasar na bayyana mutuwar sojoji kusan 30 a munan waɗan da aka yi kwanan nan tsakanin sojoji da 'yan awaren Abzinawa da ke riƙe da ikon garin Anefis, inda wasu sojoji kusan 60 suka samu raunuka. Sanarwar da shugaban rundunar sojan Mali a talabijin ɗin ƙasar ya sanar na zuwa ne kusan kwana 2 da sake kwato wannan gari daga hannun attawayen Abzinawa na FLA. A daidai lokacin da Janar Jean Elise Dawo ke bayar da wannan sanarwa ta kafar talabijin, Abzinawa ƙarƙashin ƙungiyar ta FLA na bayyana samun gagarumar nasara da kuma kashe tarin sojoji na Mali da ƙawayensu na Rasha a faɗan da ya gudana a yankin na Anefis. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A yau Ladi ne wata kotu a Sudan ta yanke wa tsohon shugaban ko kuma shugaban rundunar sojan, wato Muhammad Ahmad Daglo, da wasu mutane 15 hukuncin kisa bayan fage kan kisan gwamnan yankin da kuma aikata laifukan yaƙi a yankin Darfur, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na gwamnati suka rawaito. Hukuncin shine na farko da aka yanke wa shugabannin rundunar soja na kai 'yan sa kai, wato ta RSF kenan, tun bayan barkewar yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu kama daga watan Afrilun 2023. Kotu a birnin Port Sudan da ke bakin teku ta Red Sea, babban birnin rundunar sojan, ta yanke wa Dagalo da sauran waɗanda ake tuhuma da laifukan yaƙi, laifukan cin zarafi na bil'adama, kisan kare dangi da kuma kai hare-hare kan fararen hula da wuraren jama'a, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Sunna ya rawaito. A Saliyo, a yau Lahadi ne hukumomin wannan ƙasa suka dukufa wajen karɓar bakuncin tawagogi daga ƙasashen yammacin Afirka da za su halarci taron ECOWAS karo na 69. A ranar Lahadi 19 ga wannan watan da muke ciki ne shugabannin ƙasashen yankin za su haɗu a Saliyo. Wannan kuma shine karo na farko da ƙasar ta karɓi bakuncin irin wannan taro na ECOWAS. A Lungui, kusa da filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa, an gina sabon zauren taro, wani zaɓi mai muhimmanci domin yana ba da damar karɓar wakilai kai tsaye kusa da inda za su isa ba tare da sun ƙetare bakin teku don isa birnin Freetown ba. A Senegal, hukumar ƙwallon kafa ƙasar ta sanar da sallamar Pape Thiaw, mai horar da ƙungiyar ya kuma kai ta zuwa gasar cin kofin duniya da ke gudana a Amurka yanzu haka da Mexico da kuma Canada. Sallamar ta Pape Thiaw ta biyo bayan rashin taɓuka wani abin a zuwa gani a wannan gasa. Baya ga haka, ƙungiyar ta Senegal ba ta yi nasara a wasanni da ta buga da Faransa, Norway, sai Belgium da ta fitar da ita a zagaye na 'yan 32. Hukumar ƙwallon kafar Senegal, wato FSF, ta yanke shawarar ne na raba gari da Pape Thiaw tare da ƙoƙarin neman wani sabon koci da zai horar da wannan ƙungiya. Iran ta harba makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuki akan makwabtanta, wato na yankin Gulf, a yau Lahadi a matsayin ramuwar gayya ga sabbin hare-hare da jiragen sama na Amurka suka kai bayan harin da sojojin Iran suka kai kan wani jirgin ruwa na kasuwanci wanda ma'aikatansa suka yi watsi da shi a mashigar Hormuz.
Yanzu haka dai hukumar na Iran sun sanar da rufe wannan mashigi har sai an sake duba batutuwan da suka jibanci tsaro da kuma daina kaiwa juna hari. A yau Lahadi ne masarautar Qatar, kamar yadda aka ji a kanan labaran duniya, inda ake gudanar da zana'iza yanzu haka kai tsaye na tsohon sarki kuma tsohon shugaban ƙasar Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani, wanda ya mulki Qatar daga 1995 zuwa 2013 kafin ya yi murabus da kuma baiwa ɗansa damar ɗayewa kan mulki. Tsohon shugaban ƙasar, wanda ya barar da mahaifinsa Sheikh Khalifa a juyin mulki da ba a zubar da jini ba a fadarsa a shekarar 1975.